أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu, suke bibiyan mu ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Ahlul Baiti da Sahabbai, shirin da muke kawo muku tarihin sahabban Annabi Muhammad da kuma zaƙulo darussa da ya kamata mu ɗauka, tare da mai da martani dangane da wasu tarihe-tarihe da ake kawowa waɗanda ba su inganta ba dangane da waɗannan bayi masu albarka, sanar da falalarsu da ɗaukakarsu da darajarsu kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a kansu, sawa'un a jumlance ko ɗaiɗaikunsu a cikin ingantattun hadisai. A tare da ni a cikin wannan shiri namu na yau akwai baƙonmu da ya saba baƙunta mu ko da yaushe a cikin wannan shiri, shine a Sheikh Abdulrahman Rayyan Mahmud Jos, wanda ba baƙon fuska ba ne ba, wato fuskarsa ba baƙuwa ba ce a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti da Sahabbai. A yau ma kuma shine baƙon namu wanda zan yi amfani da wannan dama don yi masa lale da shigowa wannan zaure mai albarka. Malam Abdulrahman, da ni da kuma a bakin masu kallo da sauraron mu muna yi maka lale, muna yi maka maraba da shigowa wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyan mu, idan ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata tare da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud mun fara tarihin wata babban mace ne, wata babban makaranta, wata ginshiki daga cikin ginshiƙan tarbiyya, wata mata mai ɗauke da daraja da falala duniya da lahira, a baƙauna ga dukkan mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a babba kariya a matsayinta na ɗaya daga cikin tsatso na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin turewa dukkan wani abu da za a jingina a gare ta wanda bai inganta ba, bai tabbata ba, wanda shi ma wannan ɗin ibada ne. Ita ce Baba Alhassan, Baba Alhussein, jikokin Annabi Muhammad, mata ga na huɗu cikin halifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jarimi cikin jarimai wanda ya samu shaidar ƙaunar Allah da kuma ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shine Sayyidina Aliyu dan Abi Talib. Allah maɗaukakin sarki yadda da su ya kuma tara mu tare da su a cikin aljanna. Malam Abdulrahman, a shirinmu da ya gabata mun bayani daidai gwargwado dangane da wato dangantaka Sayyidatina Fatima da kuma haihuwarta da laƙubba waɗanda ake yi mata, wanda muna daidai kan bayani ne kan laƙubban, ko in ce mun karkare bayananmu dangane da abin da ya shafi laƙabobi da ake kiranta da su. Ka yi mana bayanai gamsassu, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Kai tsaye a yau abin da zan so ka ɗora mana da shi shine sifa ta halitta kafin mu zo kan ta ɗabi'a ta wannan baiwar Allah, ita ce Sayyidatina Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Wajen wato siffa ta Nana Fatima radiyallahu anha, kusan zan ce mun wato gama magana akan wannan siffar a zaman da ya gabata, illa kawai ƙara fito da abun fili fiye da yadda muka yi bayani akan shi a wancan zaman. In ba a manta ba, wancan zaman mun yi magana akan cewa wato Nana Fatima ana mata laƙabi da Az-Zahra ba dan komai ba sai saboda wato launinta da kuma kyan wato da ke da shi. Mu kuma yi magana akan cewa Nana Fatima radiyallahu anha, wannan Zahra din da ake ce mata mu'annath ne na Azhar, wanda duk wanda ya bayani akan launin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam launuhu wato azhar, wato mutum ne mai haske, amma ba haske ɗau ba, a haske ne da yake wato sirke da jaja-jaja, wato haske mai kyau ne. A wannan launi na Fatima kenan. Idan muka ƙara dubawa a wancan zaman da muka yi, mun yi magana akan cewa ta yi kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kai tsaye duk wanda ya san siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kamannin shi, to wannan siffar ita ce siffar wato Nana Fatima radiyallahu anha.
Gaskiya ne.
An samu hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana muna zaune tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan matan shi, sai ga Nana Fatima nan ta zo, sai take cewa wallahi tafiyar ta sak da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya raba ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tafiya.
Allah ya da ita. Allahu Wace ce take faɗan wannan labarin?
Nana Aisha radiyallahu anha.
Sayyidatina Aisha.
Sai na Aisha ita ke faɗan wannan.
Manya.
Ba abin da ya raba ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tafiyar shi. Da ta iso, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya mata maraba, ya sumbance ta, sannan ya zaunar da ita. A ga wannan tafiyar ta irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne.
Gaskiya ne.
Sannan banda wannan, kamar yadda shi ma na faɗe shi a wancan zaman da muka yi, Annabi ya siffanta cewa hiya bad'atun minni. Wannan ya faru ne lokacin da kuma kamar yadda za mu zo mu gani nan gaba, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya so ya aure, wanda hakan bai mata Daɗi ba.
daɗi ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, za dai mu zo gare ta nan gaba.
A za mu zo kan magana aure da zamantakewa.
Amma abin da muke buƙata a nan shine cewa da ya hiya bad'atun minni, wato wata tsoka ce daga gare ni.
Gaskiya ne. Shine mahallin shahid.
Mahallin shahid. To malamai sukan ce akan yi amfani da wannan kalmar ne wajen siffanta mutumin da wato kamanceceniyar da yake da shi da wannan wato yana da wato yawa. Ana kamanceceniyar da Nana Fatima radiyallahu anha take da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamanceceniya ne take da yawa sosai.
Gaskiya ne.
Wato ta yi kama da shi sosai sosai wajen hali da siffa haka da sauransu. Su haka a taƙaice dai siffofin Nana Fatima radiyallahu anha su ne siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Wato ita ba ta da bambanci ta fuskar sifa, tunda ka san dunkulalliyar kalmar da muka yi amfani da ita cewa ta yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan za mu ce ko da ba a rawaito an ce ga iya mita tsawonta, ga iya kaza ɗinta, ga irin kaza ɗinta, ga irin kaza ɗinta ba, to ya ishi mutum an faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma in yana so zai iya komawa, zai iya ganin irin sifa ta halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bincikawa ya ga wani irin tabbas ta
Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da Sayyidatina Fatima radiyallahu anha. To ita Sayyidatina Fatima, kamar yadda muka sani, kusan tana da 'yan uwa, musamman ko a cikin matan, tunda mun san 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkansu kuma uwarsu ɗaya, ita ce Sayyidatina Khadija.
Khadija radiyallahu
Sun kai guda wajen su Su shida.
Su shida ne. A wajen
Sai Ibrahim da ya fito daga ɓangaren Mariyatul Qibtiyya ko wani shine cikon na bakwai. To ita Sayyidatina Fatima yaya take a cikin yan uwanta? Abinda nake nufi, shin ita ce babbar su koko ita ce ƙaramar su koko tana tsakiyar su koko yaya lamarin yake misali?
Wannan ma dai kamar yadda sauran wato malamai sun yi saɓani menene wato ya jerin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, musamman mata. Mun yi magana akan wannan zaman makin da suka gabata, za dai mu dan ƙara fito da abun fili.
Ta farko ga ayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda babu saɓani a ciki ita ce Zainab, wato matar Abul As ibn Rabi'a. Bayan Zainab sai Ruqayya. Ita ma wannan kusan wato sabanin da yake ciki bai da wani yawa. Kusan mafi yawan malamai sun tabbatar cewa tana gaba da sauran kannan nata guda biyu, wato da Fatima da Ummu Kulthum. Wajen Ummu Kulthum ne da Fatima radiyallahu anha aka yi saɓani, shin wane ne babba, Fatima ce babba ko kuma Ummu Kulthum ce babba? Amma idan ka duba wasu ƙara'in na tarihi, wato za ga cewa wato Nana Fatima radiyallahu anha kusan wato kamar tana gaba da ita wato Ummu Kulthum din. Mana Ummu Kulthum ita ce karama a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, kusan wannan ita ce maganar da Ibnu Kathir ya wato fi karfafawa a cikin maganar to jeri tsakanin 'ya'yan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa Ummu Kulthum ita ce a ƙarshe kafin wato Nana, ita ce a ƙarshe wato bayan Nana Fatima radiyallahu anha kenan. Sannan kuma wannan maganar Ibn Hajar haka ya ɗan ishara gare ta, da ba wato bai sarraha ba, ya ɗan ishara gare ta a wato littafin shi na Al-Isaba fi wato Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, wanda littafi ne musamman da ya ware shi saboda tato tarihin sahaba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan littafin ya ɗan ishara shi ma ga wannan ma'anar. Ma'ana dai Nana Fatima radiyallahu anha ita ce ta uku bayan wato Zainab da kuma Ruqayya, bayan ta kuma sai Ummu Kulthum. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su gaba ɗaya, ya kuma haɗa mu da su a gidan aljanna.
Amin ya Allah. Masha Allah. To Allah maɗaukin sarki ya saka da alheri, Malam Abdulrahman Rayyan. Wato banda wannan, kai tsaye abin da za mu shiga shine za mu shiga ɓangare da abin da ya shafi tasowarta. Tunda yanzu mun yi magana akan haihuwarta, ban san ko kana da wani abu dangane da abin da ya shafi nasha'a da tasowarta da abin da ya danganci tarbiyyarta radiyallahu anha.
Babu wani lafazi ko kuma wani abu na tarihi, wata riwaya da ta tsaya ta yi magana game da tasowar na Fatima ko kuma tarbiyyarta, sai 'yan dai muktatafat can da can da can. Amma ina ganin ko da babu waɗannan ruwayoyin, idan muka dubi waye mahaifinta ko wace ce mahaifiyarta, za mu iya hararo irin wato tarbiyyar da ta samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya karɓi annabta, mun san irin yadda ya tarbiyyatar da al'umma, kuma har yau kusan akan tarbiyyar shi muke ƙoƙarin duk matafi. Kuma duk wani uba na gari da yake so ya samu 'ya'ya na gari, dole ne ya bi tarbiyya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar wato kai tsaye ba tare da wani shamaki tsakanin shi ba, kaga tarbiyyar da zai samu ta fi duk wata tarbiyya da zaka iya tunowa.
Ƙwarai da gaske.
Saka kaga daga wannan kenan zaka iya cewa direct ba tare da haufin wani abu ko wani abu cewa Nana Fatima radiyallahu anha ta samu cikakkiyar tarbiyyar da ba wanda ya samu irin wannan tarbiyyar in ba 'yan uwanta tarayya da ita wajen wato mahaifa ba.
da suka yi tarayya da
Duk wani wanda ba su ba, ba wanda ya kai su wajen samun kula da tarbiyya.
suna gaban Kowa a ɓangaren tarbiyya.
Tarbiyya.
Gaskiya.
Kuma banda wannan ma, ka ɗauka ma ko ma ba wai muna magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kawai, mahaifiyarsu kanta abin san yadda take tun a jahiliya, al'afifatu tahira.
Tahira, gaskiya ne.
Kaga duk wanda za ta yi wa tarbiyya, kaga wato shi ma wato tarbiyya ce zai samu ta musamman.
Gaskiya ne.
To in ma ka ɗauke cewa ba Nana Khadija ba ce mahaifiya ga waɗannan 'ya'ya masu albarka, al'ummar Laraba a wannan lokacin duk wani gida mai daraja irin gidan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito, za ka samu suna taka tsantsan, suna kuma kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu.
Gaskiya ne.
To wannan gama garin sauran Larabawa kenan. To ina ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma shi Annabin sallallahu alaihi wasallam kan shi da matar shi na Khadija, kaga tarbiyyar da su ba wa 'ya'yansu tarbiyya ce ta musamman. Haka na Fatima radiyallahu anha Ta samu cikakkiyar tarbiyya, wanda wannan zai iya fito ma fili idan ka muka yi zurfi a abin da ya shafi tarihinta, irin ta'amulinta da mutane, irin yadda wato ta zamo abar koyi ga duk wani mutumin kirki.
Gaskiya ne.
A gan ba ta samu tarbiyya ba, ba wanda zai yi ƙoƙarin ma ya yi koyi da ita.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A wajen tashinta shi ma dai kamar yadda aka saba al'ada irin wannan lokacin, a mata ana tashin su wani wato tashi na musamman, da kasan Balarabe da tsananin kishi haka da sauransu, wanda har kashe 'ya'ya mata yake tsoron kasu jawo mai wani abun kunya.
Gaskiya ne. Abun kunya.
Kaga wanda baya kashewa din, kasan to irin tarbiyyar da zai musu kuma zai tsare su, zai musu tarbiyya ta musamman.
Gaskiya zai tsare nashin bakin gwargwadon da zai ga cewa gaskiya ne.
To na Fatima radiyallahu anha, in ka duba ta wannan fuskar shi ma za ga wato ta yi tashi ne, wato tashi na kirki na gari, ta yi kuma duk abin da wato kowace ya mace in ta same shi za a ce lallai ta tashi tashi mai kyau, kuma ta yi tarbiyya tarbiyya mai kyau.
Gaskiya ne. To kuma kaga misali ko wato zaman da ya gabata, hadisin da ka jawo mana, shi kan shi ya isa ya ankarar da ita cewa lallai ta manzo sallama, ko in ce irin ya isa ya fito mana da irin kulawar da manzon Allah yake mata ta fuskar tarbiyya.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Misali in ka ɗauko abin da ya shafi wannan hutubar da ya yi ko kuma kiran da ya yi, kaga ya kira wata ya Fatima ta binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam salini min mali ma shi'iti.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wata riwaya kuma ya ce i'mali, ki tsaya ki aiki nagari, ki aiki nagari.
La ughni anki. Tabbas.
Kaga wannan ita kanta magana ce tarbawiyya manzo Allah yake fuskantar da ita zuwa gare ta.
Tabbas kam.
Wanda kuma a ciki an kawo manzo Allah ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri.
Lam yusri bihi nasabuhu.
Yawwa.
Kuma banda ma wannan, ko a irin suna da ta yi da kuma lakabi da aka mata, Sayyidatu Nisa'il Alamin, masai ba da bacci ko kuma da haka ta same shi ba tare da tana da cikakkiyar tarbiyya ba.
Gaskiya ne. Na so ne maka wannan tambayar in ce to a ita wannan matsayin da Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ta samu, tare da cewa yanzu gashi muna magana cewa tana da yan uwa aƙalla mata guda shida, misali mutum biyar kai, ita ce ta shida misali cikin yan uwanta mata.
Eh.
A yawwa, ita ta huɗu.
Mata guda uku, ita ta huɗu.
Yawwa, mata guda uku, ita ta huɗu misali. Tana da yan uwa mata, amma gashi ita ta sami darajar Sayyidatu Nisa'il Alamin ko Sayyidatu Nisa'i Ahlil Janna misali, Sayyidatu Nisa'il Mu'minin. Wannan shin abin da na son tambaya din shine misali ta cancance shi ne saboda dangantuwarta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai wani abu wanda ya ba ta damar samun wannan darajar misali ɗori akan na kamar shine bayanin da kake so ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, wato ita nasabar musamman ta Annabi sallallahu alaihi wasallam din a irin wannan yanayin ba za ka iya ture ta ba, tana da tasiri. To amma ba ita kaɗai ba ce ta yi wato aikin. Akwai wato jajircewa da ita na Fatima kamar yadda ka faɗa. Annabi ya mata magana cewa la ughni anki min Allah shay'an, ma'ana ba zan iya miki kare miki komai daga gun Allah ba. Ma'ana idan baki tsaya kin bi Allah kin yi abin da ya dace ba, ko da an zo tashin kiyama ni ba zan iya amfana miki komai ba a wurin Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
To amma idan ya zamo ta yi wato ta bi Allah din, ta yi abin da ya dace, wannan nasabar tabbas za ta mata amfani sosai.
Gaskiya ne.
Saboda ko a suratul Ahzab lokacin da Allah yake magana akan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake nuna musu irin kimar da suke da shi. Allah ya faɗa musu wannan kimar ba wai ta tsaya iya haka ba ne, a'a, idan suka yi aiki Allah ya kan ma ninka aikin.
Gaskiya ne.
Yake cewa ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu du'fayn.
يضاعف لها العذاب ضعفين.
Wato in suka yi wani aiki da bai dace ba, to su saboda girman inda suka fito Allah zai ninka azabar. To amma ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan, ya ce nu'tiha ajraha marratayn.
تعمل نؤتها أجرها مرتين.
To kaga inda suka fito din yayi tasiri, da kuma shi kanshi aikin da suka yi na kirki din yayi tasiri.
Gaskiya ne.
Kaga ma'ana da sun yi mummunan aiki, to in suka tashi irin azabar da Allah zai musu ta ninka azabar da zai ba sauran mutane.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To amma da Allah bai musu azaba ba sai nuna cewa to aiki na gari suka yi, Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga su ya wannan. To kaga inda suka fito din yayi tasiri.
Gaskiya ne, yayi tasiri ƙwarai da gaske.
Sannan ka duba kuma za ga a Qur'ani Allah ya ba mu irin wannan bayanin na alaƙa tsakanin zuriya da kuma wato mahaifi, baban kenan wanda suka fito ta ɓangaren shi. Allah na cewa walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum.
Alhaqna bihim dhurriyyatahum.
Ana wanda suka yi imani sai kuma zuriyar suka bi bayan su da imani su ma. Ma'ana ba wai kwantawa suka yi bacci ba.
Ba su bar turbar iyayen nasu da kakanninsu ba.
Yawwa, ba su yi bacci su ce ai ni wane ne, ina da wane shine kakana,
Mu shikenan ni ina da malam shehi wane ni shine abin nan ɗina, zan shiga aljihunsa.
shine baba, yawa kawai zan shiga aljihu shi kenan in taba aljanna. A'a, Allah ce wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, ma'ana sun yi imani kuma su ma sun yi aiki.
Bi imani.
Allah ce alhaqna bihim dhurriyyatahum, ma'ana za mu ɗaukaka darajar wannan zuriyar ko da a ce wato da suka tashi yin aikin sun kasa yin aikin wa'ancan na sama, to Allah ya kan ɗaga su ya kai su darajar.
Gaskiya ne.
To kaga dai ita nasabar tana iya tasiri, amma ita kaɗai ba ta tasiri, sai in ta samu aiki jajirtacce wanda aikin nan ya yi yadda ya kamata yi, ya kuma kera aikin sauran mutane, to a nan ne kuma sai nasabar sai kuma ta wata ƙara tallafa mai, sai kuma ta ƙara girmama.
Gaskiya ne. Kuma tabbas ɗin kaga wannan ɗin tabbas hakan ne. Ko hadisin Annabi alaihi salatu wassalam wanda Manzo sallama yake nuna cewa as-sala as-sala as-sala, inda yake zuwa ya tashe su as-sala ko sai ta da Sayyidina Ali suna bacci, yana tashin su ce sallar dare.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas, tabbas
Kaga da wa'annan su ne abubuwan da mutum yake samun ɗaukakar daraja da su a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
sosai.
Gaskiya ne. To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. So kaga kenan dai Sayyidatina Fatima radiyallahu anha ta tashi tarbiyya ƙarƙashin tarbiyya da kulawa ta Annabi Muhammad, wannan kulawarsa har ya aurar da ita kuma bai daina kulawarsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda kaga wannan hadisin da muka yi bayani, ai kaga bayan ma ta yi aure ne,
Bayan ta yi aure da in zai yakan je har gida ya tashe su yi sallah.
ya tashe sai ce sallah. Kuma kaga wani hadisin ma da zai ƙara ƙarfafa mana kula dai da tarbiyyar tata still shine hadisin neman hadimi da suka yi, cewa abin aiki ya yi mata yawa, hannunta yana yin kanta da makamantansu.
Tabbas ya mata yawa har hannunta ya yi baroro sauransu.
To ka duba fa wace ce ita, amma ka duba tana maganar kanta, duk da za mu zo magana akan rayuwarta ta aure. Wannan a nan kuma muna son mata su kasance tare da mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai ka abin da nake so in fitar da shi shine, kaga da ta je manzo sallama ya ce ta aika, da ta je gida kai bata samu manzo Allah ba, ta bawa Sayyidatina Aisha sallahu ko?
Sallahu tabbas.
Da Sayyidatina Aisha manzo Allah ya dawo ta gaya masa, ya ce to bara in je gidan. Manzo Allah ya je gidan ya ce bara in gaya muku abin da ya fi abin da kuka zo nema alheri.
Sai ya koya masu tasbihat da kuma tahmidat.
Tasbihat.
In za ku kwanta ku karanta subhanallahi 33, alhamdulillah 33, wanda duka 34.
Yawwa. Yawwa. Wallahu akbar 34, 100 kenan.
Kaga duka hanyar aikin alheri annabi kawai ya nuna musu.
Yawwa, hanyar aikin alheri. Tun asalin tasowar ta haka take, ana ɗora ta akan aikin alheri, ana ta ɗora ta akan aikin alheri, kuma har ta yi aure ta zo ta kasance abin nan maza sallama bai ƙyale ta ba.
Ai tun tana ma karama sosai, wani abu da ya faru a Makka lokacin da Qurayshawa suka takura Annabi sallallahu alaihi wasallam, har wata rana yana sallah a wajen Ka'aba suka ɗauko uwa, me ake ce mata, uwar mahaifiya, uwar mahaifa ake cewa ko?
Salal jazur, na gane. Ita ce uwar mahaifa, ta raƙumi, mahaifa ta raƙumi.
Kasa Hausar ta sai hankali.
Ita ce haka ne.
Suka ɗauko uwar mahaifa ta raƙumi suka ɗora a kan shi.
Subhanallah.
To kasancewar Abdullahi bin Mas'ud yana gun, to amma kasancewar irin al'ada ta wancan zamanin, shi bai da kabila a Makka, sako in ya nemi wani abu ba wanda zai iya kare shi.
Allah sarki.
Sai ta biya kira na Fatima ya faɗa mata, ita ta zo ta ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abun ta kuma wanke mai, radiyallahu anha, tun tana karama.
Radiyallahu anha. Tun tana ƙarama. So kaga wannan shi kuma ya jawo mu ma zuwa ka fara shiga wata amsa wata tambaya da nake da ita, shine irin gudunmawar da Sayyidatina Fatima ta bayar dangane da abin da ya shafi addini. Kaga wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce, tunda idan dai za mu lissafa irin kamar kariya da su Sayyidina Abubakar suka ba manzon Allah a cikin gudunmawoyinsu, Haka nan kariyar da irin su Sayyidatina Khadijan kanta mahaifiyarta ta bayar ita ma misali a cikin gudunmawarta.
Ta bayar.
To kaga a ce Sayyidatina Fatima wannan shi ma ba karamar gudunmawa ta bayar ba ga addini.
Ba karama, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi wannan sajada ya kasa tashi saboda wannan abin da yake wannan kan shi, sai ta ɗage mai, ta ɗage ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ya tashi.
Subhanallah. Allah sarki. Allahu akbar.
Tana da abubuwa da yawa da ba na son na yi riga malam shiga masallaci.
Ya to ai ka zo daidai gaba kuma tunda an riga an shigo masallacin kawai sai mu ja mu je.
Shikenan.
Gudunmawar tata da ta shafi addini din a ci gaba da.
Nana Fatima ta yi gudunmawa da yawa ga addinin musulunci kamar wannan da muka riga muka ambata. Banda wannan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, a kasan an yi hijiran ne a ɓoye.
Gaskiya ne.
Yawa, da wani plan ne tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, aka tsara yadda za a yi, yadda za a samu ya fita daga garin Makka a lafiya ba tare da wata matsala ba. To kaga lokacin ai suna na Fatima duk an masa a gida.
Gaskiya ne.
Abu Lahab ko kuma ba Abu Lahab ba, Abu Jahal ai ya so ya san me yake tafiya har ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya tabbatar cewa babu wannan, amma bai iya samun wani abu daga ɓangaren da na Fatima ba.
Allahumma salli wa sallim.
Kaga da haka ne kawai lokacin tana yarinya ba wata babbar,
Yarinya sai ta zo ta ba da labari ai ga abin da kaza ga abu kaza.
sai ta iya bayar da abubuwan da aka tsara.
Gaskiya ne, gaskiya gaskiya ne.
Amma kaga duk ba a yi wannan ba. Ta taimaka wajen kiyaye sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin har Allah ya kuɓutar da shi ya samu ya isa tare da babban abokinsa Sayyidina Abubakar, wanda shi ne sahibu fi wato alhijra, kuma thaniya ithnaini har suka samu suka isa garin wato Madina.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu. Gaskiya ne. Madina. Haka ne.
Banda wannan da aka yi wato yaƙin Uhudu, da mun san irin abubuwan da suka faru a yaƙin, yaƙi da farkon shi ya fara da nasara ga musulmi.
Haka.
To amma da aka samu sabawa daga wasu ɓangare na musulmi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mun san 'yan adam ne za su iya irin waɗannan kurakuran.
Allah ya ce wa laqad afa Allahu anhum.
Wala qad afa Allahu anhum, Allah ya gafarta musu. Da mu abin da ya rage mun ambata kawai don mu ƙoƙari mu ɗau izina ne daga shi, kar mu fada irin wannan abin. Su tasu ta riga ta kare.
Gaskiya ne.
Allah ya ce kun yi kuma na yafi, kuma dama shi ne mai yafewa, shi ne kuma wannan
Gaskiya ne. Yafewar. Lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin.
ko bai a hannun shi yake. To a lokacin an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rauni,
Gaskiya ne.
an mai rauni haka, an karya mai haƙori haka, an dauje mai fuska wanda jini ya dinga zuba.
Haƙuri.
To na Fatima radiyallahu anha tana cikin waɗanda suka zo taimako ga irin waɗanda suka samu irin wannan rashin lafiya.
Rashin lafiya.
To cikin wanda ta taimaka akwai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aka samu raunuka ma'ana. Allahu akbar.
Haka Sayyidina Ali yana zuba ruwa haka tana wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ciwon da ta ga take dressing, da ta ga ciwon yaƙi wato jinin yaƙi tsayawa, sai ta samu tabarmar karauni ake ce mata ko kaba ne, sai ya samo ta sai ta ƙona, sai ta yi amfani da wannan tokar sai ta zuba a kan wannan ciwon, sai jinin ya tsaya.
Tana wankewa. Ta ce take dressing kenan. Kaba. Eh, eh. Ciwon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana kaga shi ma wato wata babbar gudunmawa ce.
Gaskiya ne. Ma'ana kaga cikin gudunmawoyinta da za a iya kirgawa shine kamar irin abin da ake faɗa dangane da suna na Ummu Atiya, shine mudawatul jarha fi abin nan wajen bawa marasa kaiwa marasa lafiya gudunmawa a fagen fama lokacin da aka ji musu raununuka, suna yi musu magani, su ba su ruwa, su waye da sauransu.
Ummu Atiya irin su mudawatul jarha tabbas a fagen fama haka da sauransu.
To kaga wannan ba karamar gudunmawa ba ce ba kuwa.
A ba karama ba ce. To banda wannan kuma akwai gudunmawa ta bayar wajen kiyaye wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kasancewar rayuwarta ba ta yi tsayi ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu gani hadisan ta ba su da yawa.
Masha Allah. Sai
Da yadda muka sha faɗa,
gaskiya ne.
sahabban da suka yi ɗau shekaru masu tsayi su ne hadisan suka fi yawa, saboda an zo lokacin da mutanen da ba su haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sun fi kowa yawa.
Gaskiya ne.
Mutum da sun fi kowa yawa ko to dole su ta bin waɗannan sahabban suna ƙoƙarin kalato duk wani abin da su samu wanda suka ji daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To amma waɗanda ya zamo sun rasu kusa kusa da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sahabbai suna da yawa sosai. Abin da ka sani shi ma ni ma na sani, abin da ka sani da ban sani ba bai da yawa, sai zamo ruwaya su bata yi yawa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar irin sai na Abubakar aka ruwaya shi bata yi yawa sosai ba.
Saboda irin wannan Sayyidina Umar haka da sauransu.
Sayyidina Umar ma. Uthman, duk hadisan su ba su da yawa, kuma kaga su ne banyan baradan sahabban Annabi Muhammad.
Ba su da yawa. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To na Fatima ma hadisan da aka rawaito a gunta ba su da yawa, hadisai ne 18.
18.
18, eh.
Radiyallahu anha.
A ƙwaya ɗaya daga ciki yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim.
Muslim. Allah.
Kuma cikin waɗanda suka yi riwaya a gunta wanda zai ƙara fito maka da girmanta akwai babban malamin nan.
Wanne?
To na Aisha radiyallahu anha.
Allahu akbar.
Bala ita har a sahabbai ma tana da waɗanda suka koyi wani abu a gunta. Akwai Ummu Salama, akwai irin su wato irin su Anas, wanda su ma duk sun rawaito wasu abubuwa a gun ita wato da na Fatima, wanda wani contribution ne ta yi wa addinin Musulunci mai girma.
Allahu akbar. Ba ƙarami ba.
Ba ƙarami ba.
To kuma su misali, to amma kaga a nan gurin da ba don lokaci ya mana halinsa ba, da na ja wata gaba misali waɗanda suke tana da alaƙa da wannan, amma ina ganin kila mu dan jinkirta ta zuwa mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci insha Allah subhanahu wa ta'ala, daga nan kuma mu dawo mu ɗora daga inda muka dakata. Don haka a sha kallo lafiya.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti wasahaba ko Ahlul Baiti da sahabbai ta gidan wannan talabishin na Wisal Hausa, barkanmu da dawowa wannan hutu da muka je na rabin lokaci, wanda muke tattaunawa tare da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud dangane da tarihin wato uwa jagora, ɗaya daga cikin manyan matan duniya, ita ce Sayyidatina Fatima radiyallahu anha, ya ga Annabi Muhammad. Wanda Malam Abdulrahman, kafin mu je hutun rabin lokaci, gaɓar zance ta dakatar da mu dangane da abin da ya shafi irin gudunmawar Sayyidatina Fatima, inda mun kwararo har bayani kan irin hadisai da ta rawaito. Na kaci mana ta rawaito hadisai 18, daga cikin kuma ɗalibanta da suka yi riwaya a gurinta wato ta hadisi akwai Sayyidatina Aisha, akwai Sayyidatina Ummu Salama da wasu daga cikin manyan sahabbai. Kana maganar cewa kusan kayi mana bayani dangane da abin da ya shafi cewa dalilan da ya sa kusan ba ta da riwayoyi da yawa, kasancewar ta mutu dab da mutuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana bayan mutuwar Manzon Allah da kaɗan. Da kuma wato to amma shine nake so in tambaya in je, amma za ka ji da yawa daga cikin 'yan Shi'a sukan ɗauki wannan kamar wato tauye daraja Sayyidatina Fatima ne. Me yasa suna tuhumar cewa me yasa ba ta da hadisai da yawa din misali? Kaga dai ga wancan dalilin da ka faɗa, akwai wani dalilin da zaka iya ƙara ma wanda ake hurewa kunne da irin waɗannan abubuwan da su?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato abin da zan ce shine mai zargin Ahlus Sunna game da wato ƙarancin hadisan na Fatima radiyallahu anha, kamar wato mutum ne da yake kamar mai kuka ne, sai ka jefe shi da
kashin awaki, mai neman kuka.
Mai neman kuka ake cewa.
Eh, sai ka jefe shi da kashin awaki.
sai ka jefe shi da kashin Awaki, ka kawai kukan zai kama.
Yawa, tunda ko saukar kashin awakin ba zai ji a jikin shi ba.
Ba zai ji ba.
Kawai dai kila ya ga lokacin da ka je, kila ma bai karaso jikin shi ba.
Tabbas. To waɗannan kusan wato farauto abubuwan da su kama ne su ce Ahlus Sunna sun yi, su kuma nuna cewa tsakanin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ahlus Sunna akwai wata matsala.
Wannan shine abin da yasa suke ɗaukan wannan a matsayin wannan. Amma wannan in ka duba ga hatta su ɗin ma ba su da hadisai na ita na Fatima radiyallahu anha da yawa.
Ma'ana su ɗin da suke sukan Ahlus Sunna cewa hadisanta ba ta da ba su da yawa a gurin su.
Ai Hadisan Ahlus Sunna ma sun fi wanda wato aka rawaito daga Nana Fatima. Zan so masu wannan su bambance tsakanin aka ce hadisi an rawaito shi daga wani da kuma hadisi akan wani. Yanzu misali akwai hadisin za a rawaito, za ga sunan wani ya gitto a cikin hadisin, amma ba hadisin shi ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawa.
Ba baya cikin inda a ce a tsari ne na malaman hadisi, tunda za a ce musnad wani, musnad wani, musnad wani.
To ba wannan
Kaga tsarin malaman da suke rubutu akan tsarin masanid na hadisi, in aka ce Abu Huraira, to duk za a tarkato hadisan Abu Huraira. Ma'ana to ko da a ce wannan hadisin sunan Abu Huraira ya gitto, amma kuma Ibn Umar ne ya rawaito, kaga ba za a saka shi a cikin Abu Huraira, sai dai a sa shi a na Ibn Umar.
Ya rawaito, to ba cikin hadisan Abu Na Ibn Umar ne.
Hakan na jin kake yi.
Eh, abin da nake nufi kenan.
Mumtaz, eh.
To kaga dole mutane su bambance wannan.
Gaskiya ne.
To a wannan bayanin da muka yi shine muke da hadisai wato 18 daga Nana Fatima radiyallahu anha. To a kan shi dai wannan bayanin da muka yi, hadisan da Ahlus Sunna suke da shi sun haura hadisan da shi suke da shi abu. Ba zan iya tuno yawan hadisan da suke gun shi ba, amma tabbas ba na shakka, kuma bincike na ilimi ya tabbatar, Nana Fatima radiyallahu anha ba ta da hadisan da suka kai wannan yawan hadisan.
Ni ai na ji wani malami ma a wata tambaya da aka yi masa ya tabbatar da cewa Sayyidatuna Fatima, 'yan Shi'a ba su da hadisinta a cikin littafin Kafi ko da guda ɗaya.
To.
Wanda kuma kaga Alkafi a gurin 'yan Shi'a kusan Ya fi Sahihul Bukhari mu a gurinmu.
Kafi Ai, ya fi Sahihul Bukhari.
Ka gani? To a ce a cikin mafi ingancin littafi wanda kuke ganin daga Ƙur'anin ku sai shi, kuma ba ku da littafin wadda kuke ganin ita ce tafi kowa daraja da tsarki da kaza, tana da riwaya a ce daga babanta Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma a ce daga mijinta, wanda kaga yan Shi'a suna ce mai Madinatul Ilmi, gaba ɗaya shine birnin ilimi. To amma kuma a ce ba ta da riwaya daga mijinta, dan ni dai ban taɓa jin riwaya Sayyidatina Fatima daga Sayyidina Aliyu ba.
Ba dai ban taɓa ji ba.
To kaga ko a nan
Amma dai tun da mu ɗaliban ilimi ne, ba mamaki ko wani zai iya taimakawa wani da zai gan mu daga cikin wato 'yan Shi'a wanda zai ga cewa wannan magana ba daidai ba ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya, ya rubuto mana wasu adadi na hadisai, ba mu references ba,
Zai iya taimakawa ya rubuto mana, ya kuma ba mu littafin, ya kuma ba mu damar da za mu wannan yadda dai za mu iya zuwa mu bincika mu tabbatar da wannan.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya sa na faɗi haka shine, ka san ɗabi'ar 'yan Shi'a, ƙarya wato addini ne.
Ingancin abin da aka Gaskiya ne.
Zai iya yin ƙarya don ya kare wannan abin, ya ce ba haka abin yake ba. To muna son duk reference da zai kawo, ya kawo reference da za mu iya komawa mu tabbatar da hakan abin yake ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
Sannan banda wannan, ko kuma kamar yadda na yi bayani, kasancewar bata da hadisi da yawa haka, akwai sanadin kasancewar wato taras da wuri. Sannan na biyu, ai hadisi mutum yakan rawaito shi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi ba kowane lokaci haka zai zauna ya ta magana haka wannan ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Ibn Mas'ud yake faɗa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zaɓi lokacin ma har da ko wa'azi zai musu, ma'ana ba koyaushe zai zauna kawai ya ta zuba wa'azi ba.
Gaskiya ne.
Haka ya kaɗan duba lokaci ya dan a dan sa wani lokacin a yi hirar duniya haka da sauransu, wani lokacin ya musu wannan. To kaga sannan wani lokacin sai wani abu ya faru, a lokacin da Annabi zai faɗi ga hukuncin wannan abun ko kuma ga abin da ya dace, ko kuma wani abun da wani ya ce wannan abun da kai kuskure ne, ga daidai din wannan abun.
Gaskiya ne.
Kaga waye zai iya tattaro waɗannan hadisan in ba waɗanda suke mulazama da Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci ba? Wanda yake mulazama da Annabi, ma'ana koyaushe yana tare da Annabi, shi kaɗai ne zai iya wannan.
Gaskiya ne.
Wannan kuma yana daga cikin sirrin da ya sa wato Nana Aisha radiyallahu anha ya zama ta da hadisai da yawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kuma yana daga cikin sirrin da ya sa wato sai na Abu Huraira shi ma yake da hadisai da yawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda irin mulazamar da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya Mumtaz.
Tabbas Nana Fatima radiyallahu anha ita ma ta yi mulazama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ko kusa idan ka ƙara na mulazamar da ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin mulazamar da Nana Aisha ta mata, kaga ba
To ita wannan fa mata ce.
In ka kalli, ai dole akwai bambanci. Dukkanmu yanzu dai magidanta ne, kuma Allah ta'ala ya azurta mu da haihuwa. Yanzu irin attaching din da matar mutum take masa, misali ta zama ko da yaushe tana tare da shi inda yana ɗaki, haka 'ya'yansa suke?
A ina? Ai akwai lokacin da dama dole ma 'ya'ya kawai su wannan
Yawwa, akwai lokacin da su kansu yaran idan suka ɗan leko suka tabbatar mahaifinsu yana ɗaki, kaga za su juya gaba ɗaya.
su kansu fita suke yi.
So ba za ma a yi
Ko banda wannan ma a ce suna gida ɗaya kenan. To banda wannan ba a gida ɗaya suke ba.
To ka gani?
Tana can tare da mijinta a kuma wani gida daban.
To kaga shine wai ka gan ma an ɗauka su misali kafin ta yi aure. To ka dai ko kafin ta yi aure ba zai yi ko da yaushe a ce manzo Allah in ya shigo yana ɗakin wance, yana ɗakin wance, ita kuma duk in ne manzo Allah ya shiga tana bin shi ba misali.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Kaga ba zai yiwu ba.
Tabbas.
Sannan kaga na biyu ɗin kamar da ka faɗa, bayan nan kuma manzo Allah ya aurar da ita ta tafi gidan mijinta. To gidan mijinta da kuma ba a taɓa ba da labarin cewa tana fitowa ta taho gidansu ba ma in ba wani dalili ba, radiyallahu anha. So ba wai mace bace da take mutabarrija ko da yaushe tana waje tana yawo tana yawowa ba, mace bace mai shiga da fita.
A ina? Laysat wallaja wala kharraja. Ai kamar yadda ma za mu gani idan muka zo maganar rasuwarta, za mu ga wato saboda tsananin kunyarta da kuma yadda ba ta son haka ta dinga yawan fice-fice, har wato kunya take ji a fitar da ita maza su ga yadda surar jikinta take.
Allahu akbar.
Za dai mu zo mu ga wani ɗin.
Ta ci abin nan din mahaifiyarta. To wani abu ma a nan duk da haka a wannan gabar din da ya yi Malam Abdulrahman, abin da nake son mu ƙara fito da shi yanzu, yawan hadisi shi yake nuna falala?
Ba shi yake nuna falala ba.
Yawwa, yawan hadisi misali a ce wane ya fi wane yawan riwayar hadisi, ai ba shi ne yake nuna cewa wane da ya fi wane riwayar hadisi daga manzon Allah ya fi shi daraja ba.
Kaga haka ne sai zama Abu Hurairah fi kowa daraja a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mumtaz. Kaga inda Abu Huraira ne, inda haka ne Abu Huraira radiyallahu anhu sai zanto ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umar, ya fi Sayyidina Uthman, ya fi Sayyidina Aliyu daraja, ya fi su yawwa duk saura, domin duk cikin sahabban manzo Allah ba wanda ya kai shi yawan hadisai.
Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Ali, sai Ibn Umar, Hassan, duk mata Annabi ma gaba ɗayan su gani hadisai tabbas.
Shi kuma ba komai ba ne sai me ko da yaushe yana majalisin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In za a yi tafiya da shi za a yi tafiya, in za a dawo da shi za a dawo, su ne yan gaba gaba, yana ɗauke da takalmin manzon Allah, ya haƙura da duk wata rayuwa kamar yadda ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ko kasuwa baya yi, baya zuwa kasuwa.
Ko kasuwa baya yi, gaskiya ne.
Shi kawai abin da ya sa a gaba, duk da cewa musulunta shi ta dan wato makara, shekara 4 ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan shekara hudun lizimta Annabi yayi ɗari bisa ɗari da hadafi.
Ta zo baya baya. Ma'ana shi ya zo da hadafi.
To banda wannan ayyukan rawaito abubuwan wasu sahabbai in wasu abubuwan da suka faru kafin ya musulunta ko kuma baya nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A ga misali haka akwai wani hadisi na iya tunowa wanda yake magana akan riban nasi'a. Sai na Abu Hurairah da ya faɗa hadisin, sai wani sahabi ya ce a shi ga kuma yadda ya ji abun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sai yake ce mai Fadl ibn Abbas shi ya ban wannan labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Kaga kenan wato yakan je wasu wajen wasu sahabbai dan ya ƙara ilimi.
Eh, kaga gurin malaman hadisi sai su ce maka akwai riwayar sahabi daga sahabi. Ma'ana me ake so a nuna maka?
Wanda suka ce mursalin sahabi.
Mursalin sahabi. Akwai mursalin sahabi, wannan kuma riwaya ce ta sahabi daga sahabi. Kaga ana ɗaukar ta daga cikin fa'ida ce ma.
Tabbas.
Ma'ana kuma ana so a tabbatar maka cewa su sahabban nan sukan yi riwaya daga gurinsu. Wanda kuma abu na gaba da zai ƙara nuna maka haka, abin da yasa nake ƙara fito da wannan falalar saboda shi kanshi Sayyidina Abi Huraira, tunda mun ɗan yi maganarsa a cikin riwayar hadisi, su kansu 'yan Shi'a ba su ƙyale shi ba, suna kafa hujja da yawan hadisansa cewa me yasa ya fi sauran waɗanda suka daɗe tare da manzon Allah yawan hadisi, wanda hakan ta sa suke aukawa cikin babi mai girma na ƙaryata hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Don ka dubi irin waɗannan abubuwan ba za ka yi mamaki ba. Na ɗaya, duk da ya musulunta a ƙarshe-ƙarshe, to amma kamar yadda ka faɗa ya zo da hadafin cewa yana so ya koyi karatu daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ya don haka yi ne ya lazumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya haƙura da duk wata kasuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda in ban manta ba akwai riwayar da ta zo cewa yana cewa su mutanen Madina da mutanen Makka, su mutanen Makka 'yan kasuwa ne, mutanen Madina kuma manoma ne.
Tabbas. Su kuma Madina manoma ne.
Ya ce dukkansu suna tafiya, wannan su tafi kasuwa, wannan su tafi gona, ni kuma ko da yaushe ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya dan ci ya rage shi zai miƙo min.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan yawan hadisi yana nuna wato mutum ya falala, to a cikin marwaitan hadisin san su Akwai wanda sun rawaito hadisai masu yawa wanda ba wani imamin su da aka rawaito irin wannan hadisin a shi.
Ma'ana kaga falala. Gaskiya ne.
Kaga kenan wato waɗannan mutane sun fi falala kenan.
Gaskiya ne. To kaga wannan din ma zai iya ɗaukowa a haka in dai za a auna falala da cewa yawan riwaya, to kenan yanzu akwai waɗanda suke yi riwaya da za a yi ta jingina wa Ja'faru Sadiq, wa'inna riwayoyin da suke da su sun fi na ahlul bait din wa'inda ake cewa su ne jagororin.
Ja'far Sadiq tabbas. Tabbas. Akwai mai hadisai 30,000, ninkin haka 70,000, akwai mai 70,000.
To kaji fa.
Kaga Abu Hurairah duk yawan ruwayoyin shi nawa ne?
5,000 ne da wani abu.
5,000 ne da wani abu. Kaga idan wayancan, idan ya zama wato yawan hadisai ne falala, to tabbas a cikin wato irin waɗannan marwaitan akwai wanda sun fi har wasu daga cikin imaman shi amma wannan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma ka ko a gurin malaman hadithin ai misali ba waɗanda ma ba sahabbai ba, ka ɗauka irin su Imamu Zuhuri, irin su Sha'abi, waɗanda suke da jagorori ne na wata makaranta ta hadisi.
Ta hadisi tabbas.
Ai idan aka zo ɗalibansu tunda suna da yawa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai aka samu kamar cin karo a cikin hadisan, abinda malaman hadisi ke kira aka samu ittirab. To hadisan wa ake rinjayarwa? Akan ce a kalli wanda ya fi lazimtar malamin nasa, sai a kalli wanda ya fi lazimtar Zuhuri sai a rinjayar da riwayarsa, sai a kalli wanda ya fi lazimtar Sha'abi sai a rinjayar da riwayarsa, sai a kalli wanda ya fi lazimtar wato dai malaminsa, sai a ce wane tun da shi ne ike wato ko da yaushe yana tare da shi, to riwayarsa za ta ɗan fi kamanceceniya da sawab sama da wanda yake abin nan.
Lazimtar shi tabbas. Tabbas.
So kaga wannan babu wani abu da yake nuna cewa wato yawan riwayar wata falala ce ko kuma ƙarancin riwayar yana da alaƙa da wato tauye daraja.
Tabbas. Shi yake nuna yawar falala.
Da haka rashin rawan hadisan da Sayyidatina Fatima radiyallahu anha ta rawaito, kaga baya nuna cewa wato an tauye mata daraja ko kuma wata darajar ta tawaya. Bal mu muna ganin cewa
To ai daraja ce da ke da ita babba. Ko a ira wannan hadisan ta samu wato ɗalibai wanda suke wata hadisi irin na Aisha radiyallahu anha, irin su Ummu Salma, ai ya ishe ta daraja.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ishe ta daraja.
To Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. To kai tsaye Malam Abdulrahman, na ga abin da wato ya rage mana ko mu cike lokacinmu da shi shine wato bayani akan falalar Sayyidatina Fatima, ko da kuwa taƙaice ne misali.
Falala na Fatima haka mun ɗan yi maganganu a kanta kusan duk abubuwan da muka ambata muna kan ambaci wasu abubuwa na falalarta. Falala ta farko shine wato kasancewarta wato ɗaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kamar yadda muka yi ta magana kan ahlul baiti da irin darajar suke da ita, to na Fatima radiyallahu anha duk wata daraja da ahlul baiti suke da ita tana da ita.
Gaskiya ne.
Ma'ana tana da haƙƙi a kan mu mu ƙaunace ta. Wannan haƙƙi ne, ba kuma wata falala za mu mata ba, ko kuma in ce ba wani wannan za mu mata wani abu kyauta ba, a'a, haƙƙi ne wajibi cewa dole mu ƙaunace ta. Saka duk wanda kaga yana ƙaunar Nana Fatima radiyallahu anha, ko kuma in ce ba ƙauna ba, wanda kaga baya ƙaunar Nana Fatima radiyallahu anha, to kasancewa wato ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma saba wa umarnin da Allah subhanahu wataala ya bayar, kuma imanin shi yana cikin hatsari, yana da matsala. Na Annabi ya ce a lokacin da yake cewa Al-Abbas, wallahi la yu'minuna hatta yuhibbukum lillahi wa liqarabati.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ma'ana ba za su zama wato masu cikakken imani ba har sai sun so ku. Saboda Nana Fatima radiyallahu anha tana da wannan darajar. Sannan kuma duk salatin da za mu yi a duniya, salatin da za mu yi a sallah ne haka da sauransu, musamman irin salatin Ibrahimiyya, Nana Fatima radiyallahu anha da sauran ma 'yan uwanta duk waɗanda suke shiga cikin ahlul baiti suna shiga cikin wannan. Wannan ma falala ce ta musamman.
Gaskiya ne.
Sannan banda wannan akwai kuma Wasu falalolin da mana Fatima radiyallahu anha take banta da su, wato ƙari akan su na ahlul baitin. Alal misali, akwai farar da mun ambace ta ko kuma za mu ambace ta nan gaba game da wato abin da shafi hadithul kisa, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko gado ya lulluɓa da shi, sannan ya kira wato Ali radiyallahu anhu da Nana Fatima da Hassan da Al-Hussein, duk ya yafa musu wannan gwadon. Sannan sai ke cewa a haulai ahli baiti, ya daga hannu yake cewa Allahumma haulai ahli baiti fa adhib anhum rijsa wa tahhirhum tatheera.
Tathira.
Ma'ana waɗannan iyalan gidana ne, saboda ya Allah ka tafiyar musu da ƙazanta ka kuma tsarkake su tsarkakewa. Wannan wata daraja ce ta musamman da waɗannan mutum biyar ɗin a cikin ahlul baiti su Allah subhanahu wataala ya ware ya musu wannan daraja, har Annabi ya musu wannan addu'a.
Gaskiya ne.
Su mata Annabi su Allah ne ta kan shi riga ya sa su a
ya sa su a ciki kuma ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tatheera.
yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti Su Allah ne ya sa su a ciki, amma ware wasu a musu addu'ar Allah ya sa su a cikin wannan abun, Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan mutum biyar ɗin kawai yayi wa.
Wanda kaga wannan din shi yake ƙara tabbatar da cewa wa'incan matan Annabi asali su suna ciki, ba sa buƙata.
Su suna ciki. A to ayar akan su sauka.
Ayar akan su ta sauka dama.
Akan sauka. Duk wata wani kewaye kewaye dabara da mutum zai ba zai iya fitar da.
Gaskiya ne, ba zai ba. Kuma banda haka da sai a ce abin da Laraba suke cewa ko a ilimi yake cewa tahsilul hasil.
Tahsil hasil.
Idan dai akan Sayyidatina Aisha, Fatima da Alhassan da Ali da waye wannan ayar ta sauka, kuma nan ne manzon Allah sai ya sake zuwa ka Tahsilul hasil kenan, ba cinya ba kafa baya.
zai ce zai musu wata addu'a Allah ya ba su. Tabbas. Kuma Annabi ai bai da ba wanda zai zo yana abin da bai da wata ma'ana.
Ba shi da ma'ana ba.
Duk abin da Annabi zai yi abu ne mai ma'ana kuma abu ne mai wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So haka kasancewar ayar bata wato ko kuma ba shiga kan cikin ayar kai tsaye ba, Annabi ya musu wannan addu'ar kuma suka shiga cikinta. To warewa wato a irin wannan addu'ar su kaɗai suka samu wannan daraja, shi yasa ma ake ce musu ashabul kisa.
Gaskiya ne.
Duk inda aka je ashabul kisa a duniya, waɗannan mutum biyar ɗin ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da na Fatima da Alhassan da Alhussein da Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Alhassan da Gaskiya ne.
To wannan cikin darajojin da na Fatima. To banda wannan kuma akwai wato ware ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da kira a maganar da muka yi a zaman da ya gabata da kuma wannan zaman ma mun yi magana akai, lokacin da ya kira din akan Dutsen Safa, da ya zo ɓangaren 'ya'ya, kaga ɓangaren baffanni sai ya kira Al-Abbas kawai.
dutsen Safa. Kira Al-Abbas.
Ma'ana shi ne wakilin waɗannan. Da ya zo ɓangaren Mata gwaggwanni ake cewa ne?
mata. Eh, su ma haka suke da kannan mahaifansa.
Haka ake cewa. Yawa, ina ganin gwaggwanni kuke ake cewa a Hausa ko?
Eh, ana ce musu gwaggo, duk da gaskiya an kalla abubuwan da istilahin in kanma baba ne shine baffa, za ka samu ɓangaren baffofi kenan. Su kuma gwaggwanni galibi sun fi ɓangaren iyaye mata ne shi yasa.
Ɓangaren iyaye mata.
Eh, da kawunai ba.
To muna magana ne akan ɓangaren mahaifi. To yanzu ɓangaren yan uwan shi mata ko kuma yan uwan mahaifin shi mata, Sai zaɓi Safiya, mahaifiyar Az-Zubair ibn al-Awwam.
mata. Binta. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ya zo ɓangaren 'ya'ya sai zaɓi na Fatima radiyallahu anha.
ɗauko Sayyidatuna Fatima Gaskiya ne.
To kaga wannan shi ma wato a zaɓe ta ta wakilci wannan tawagar ta manyan mutanen a 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ma wata daraja ce ta musamman.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan akwai kuma wato wannan
hadisin bada'a da kai mana bayani shi ma.
Hadisin bada'a, inna Fatimatu bada'atun minni yuribuni ma rabaha wa yudhini ma azaha, ko kuma yadda ya zo a wasu ruwayoyin daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ma wato Annabi ya nuna cewa tsoka ce a jikin shi.
Gaskiya ne.
Wannan ma wata daraja ce.
Ai ba karama ba kuwa.
Ba karama ba, wanda na Fatima radiyallahu anha ta samu, wanda har Annabi ya nuna duk abin da wato ya bata mata rai, shi ma na bata mai rai.
Ba karama ba kuwa. Gaskiya ne.
Kaga wannan daraja ce da kusan wato Nana Fatima tana cikin wanda suka yi wato wannan shi ne cewa sauran ma ɗayan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya same su, Annabi yakan samu ɓacin rai.
Sosai kuwa.
To amma ita musamman Annabi ya fito fili ya faɗa.
Gaskiya ne.
Wannan wata daraja ce. To banda wannan kuma akwai shi ma zaɓanta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da tawakilci wani gungu da ayar mubahala ta ambata, inda Allah ke cewa faman hajjaka fihi
Gaskiya ne. Fihi.
Min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum.
Ta'ala. Nisa'ana wa anfusana thumma nabtahil.
A lokacin da Nasara Najran suka zo mai da suka ta wato yin gardama game da Annabi Isa, Annabi ya faɗa musu cewa ba Allah ba ne da sauransu, suka ki. To Annabi ya kira su da ayi mubahala, ma'ana ayi tofin Allah tsine, duk wanda yake kan bata Allah ya tsine mai. Sai Allah ya ce ga yadda za a yi. Faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴayenmu kuma ku kira ƴaƴayenku, wa nisa'ana wa nisa'akum, sannan mu kira matanmu kuma ku kira matanku, wa anfusana wa anfusakum, sannan mu da kanmu mu zo kuma ku zo da kanku.
Matanmu.
Sannan sai mai tofin Allah tsine mu, wato sai Allah ya tsine wa wanda suke wato makaryata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fita, na Fatima radiyallahu anha ita ya zaba ta wakilci ɓangaren wani sa'ana ɗin nan gaba ɗaya.
Gaskiya, masha Allah.
Wannan ma wata daraja ce da ita kadai take banta da shi.
Kuma wato ni abin da nake ta son wato da yawa waɗanda ko da yaushe suke so su korewa manzon Allah 'ya'yansa. Yanzu matan manzon Allah nawa ne?
Matan shi 11 Tabbas.
Matan shi 11 ko? Kuma ya rayu da tara, biyu suka riga shi gidan gaskiya, tara kuma suka yi masa takaba, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma yanzu idan da za a yi tambaya a ce misali wace ce Annabi Muhammad ya fi ƙauna cikin wa'innan taran da suke yi? Ai kaga shi ya ba da amsa da kanshi.
Nana Aisha radiyallahu anha.
Na Aisha. Kai ai akan ma hadisin Sayyidatuna Fatima muke. Ita Sayyidatuna Fatiman da kanta ba matan manzon Allah sun tura ta suka ce ki je gurin babanki ki ce muna roƙon shi ya riƙa mana adalci tsakaninmu da wance ba da Aisha. Kuma da ta je me faru?
Wannan ɗin mata wai Annabi ne ake ce bai adalci.
Ya adalci. Kuma Sayyidatuna Fatima ta tafi ko? Da ta je mai manzon Allah ya gaya mata?
Tabbas.
Ya ce yawa, ya ce kina so na?
Ya ce mata kina son wannan? A kina so na? Ta ce eh. Ya ce to ki so wannan.
Ta ce ina son ƙauna babana. Ya ce to ki ƙaunaci wannan baiwar Allah da aka aiko ki ki zo ki nemi wani abu a kanta. In nuna Sayyidatuna Aisha. Ko ba haka ba ne?
Tabbas.
Yanzu kaga kenan manzon Allah ya nuna cewa me ya fi son Sayyidatuna Aisha. To yanzu a ƴaƴa manzon Allah da ya kawo hadisin Nu'man ibn Bashir, manzon Allah yake ce masa ittaqullaha wa adilu fi auladikum. Me yake faruwa? Kaga a nan ma musulunci ya tabbatar da cewa zuciya za ta iya karkata zuwa wani ɗan sama da wani.
Sosai.
Amma abin da ake da buƙata shine kai masa me?
Wajen mu'amala ya zama da adalci.
Wajen mu'amala da abin da yake na haƙƙi na 'ya'ya kai musu adalci.
Tabbas.
So abin da nake so a nan gurin Malam Abdulrahman da yasa ne wannan ta'alikin shine dan kada mutanen da suke kallo din su ruɗu da maganar da wasu suke ganin cewa kamar manzon Allah bai da wata 'ya din sai Sayyidatuna Fatima.
Eh.
A'a, zuciyar shi dai ta fi karkata zuwa Sayyidatuna Fatima sosai kuwa, kamar yadda duk mutumin da yake da 'ya'ya mun ba shi wannan jarabawar tsakanin shi da Allah ya auna 'ya'yan nan nasa son bai ɗaya yake musu.
Ya fi ƙaunar fiye da sauran 'ya'yan. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Duk mutumin da yake da ɗa ya auna.
Dole yana da wani ɗan da ya fi ƙauna fiye da sauran.
To kuma ko kasuwa ce yanzu mutum nawa ne yake ɗan kasuwa mai kuɗi, amma za ka ga in zai tafi China zai ce wane zo mu tafi, in zai tafi Holland zai ce wane zo mu tafi, in kasuwa zai tafi zai ce ina wane, in kaza zai tafi zai ce ina wane, in aike zai wajen wasu manyan mutane da suke son su san akif ɗinsa wane ne bayansa, shi ma za su tura shi su ce me.
A banda wannan ma ko wato masu sana'a ne.
Ka gani? Yawwa.
Za ka ga wato wani mai sana'a za ga a cikin 'ya'yan shi akwai wanda ya ware shi yake wannan.
Ƙwarai da gaske.
Wani na da wani da na sani da mai sana'a ne. Irin asalin sirrin sana'ar sauran 'ya'yan shi da ba sani ba, wani ne a cikin 'ya'yan shi ɗaya shi yake ba wannan sirrin sana'ar. Wanda kuma wani yana da alaƙa da irin kusancin da yake da shi da irin ƙaunar da yake mashi haka da sauransu. Wanda baya nufin cewa baya son sauran 'ya'yan.
Shine.
Dukansu yana son su.
Shine ai kaga duk wanda muke bayanin misali mutum ko da ya ji yana so, me yasa yake zaune da matansa? Ai duk yana son su ne, amma ya san ya fi son wance, ya fi natsuwa da ita.
Sosai.
Haka 'ya'yan nan nasa inda ba son su duk sai ya ba su maganin bera duk su mutu. Ka gani? Amma yana son kayansa, amma dai ya fi natsuwa da wani. Shi yasa zai ƙara masa.
Tabbas.
Wata falala da nake son kila ban sani ba ko mu rufe da ita shine in muka sake kewayowa shine dama Ahlul Baiti waɗanda suke rayu da manzon Allah sallallahu alaihi sun haɗa me?
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Sun haɗa gaba biyu.
Sahabbai da ahlul baiti.
Yawa Sahabbai ne su kuma sannan ahlul baiti. Kenan ka duk wata falala kuma da ta tabbata akan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Fatima sahabiya ce.
Sallallahu alaihi Sai ƙarin kuma kasancewa ta ahlul kuma a cikin ahlul baitin kuma ta musamman.
yawa ƙarin ta kuma ahlul baiti kuma kuma Yawa, ta musamman kuma ya din ma ta musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ɗin ma kuma ta musamman.
So kila da wannan zamu rufe wannan halkar tamu, da fatan Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, Malam Abdulrahman Rayyan, da kuma masu kallon namu su ma da bibiyan mu, da fatan Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji. Allah, muna roƙonka ka gadan mana da ƙauna da soyayya da girmamawa da mutuntawa ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, ka kuma rabautar da mu, ka taimaka mana wajen mutuntawa da girmamawa da ƙauna ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, kada ka sanya mu mu yi asarar sahabbai. Allah, kada ka sanya mu mu yi asarar iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna shaidantar da kai cewa wallahi muna ƙaunar sahabban manzon Allah, muna ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma ƙin ko ɗaya daga cikinsu. Da haka roƙon da muke maka, ya Allah maɗaukakin sarki, ka tara mu da su a gidan karamci, gidan aljanna. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, ka haɗa mu, ka haɗa fuskokinmu tare da su. Da wannan nake yi wa masu kallon mu da sauraron mu fatan alheri da kuma sallama da cewa sai mun haɗu da ku a wani shirin namu na gaba mai taken Ahlul Baiti da Sahabbai, in Allah ya so ya yadda. Kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala Abdulrahman, Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khair.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.